Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar ruwa ce, kashi na 22. Ammi, ki yi haƙuri ki daina kuka don Allah. Ba na jin daɗi yanzu. Yanzu daga yin mafarki sai ki tashi kina kuka. Kallonsa ta ce, "Haba Yusuf. Wajen shekara 20 kenan da 'yan kai. Ba ranar da za ta tashi ta faɗi ban yi mafarkin 'yata ba. Jikina yana bani cewa 'yata na raye." Ammi, kina mafarki ne saboda kin sa abin a ranki. Babu inda matacce yake dawowa duniya, wai ya ci gaba da rayuwa. Gashi ina son zuwa wajen aiki. Daddy, don Allah ka shawo kanta. Ɗago kai Daddy ya ce, "Yusuf, ni kan me zan ce? Na ce mata mu fawwala wa Allah komai. Ba ita kaɗai take jin ƙunci ba, ni kaina ma haka. To me zan yi? Yanzu gashi har BP ne da ita. Kuma akwai da yaushe zai iya hawa. Yusuf, kawai ka je wajen aikinka, ni zan rarrashi abata ba kai ba. Maza ka wuce ka je." Amma Daddy, ba zan iya tafiya ba ba tare da na ga ta daina kuka ba. Ni daɗina da kai taurin kai, na ci maka tafi ko, na san me nake cewa. Ok Daddy, shi kenan zan tafi, amma ka tabbatar ka sa ta farin ciki. Wucewa Yusuf ya yi sannan ya shige motarsa. Dafa kan sitiyarin mota ya yi, wani hawaye mai zafi na bin kuncinsa, ya ce, "Allah sarki ƙanwata, Allah ya ji kanki da rahama." Share hawayen shi ya tada motar sannan ya fice daga gidan. Bayan ficewar shi, Daddy ya tashi ya je kusa da Ammi tare da riƙe hannunta ya ce, "Haba mai Aminatuwa, ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji? Addu'a ya kamata mu dinga mata ba kuka ba." Ammi ta ce, "Ni ka sake ni na yi kuka na." Haba mai Aminatu, kin san me na tuna? Ranar aurenmu da kika sha ado da damɓareren jambaki sai kika zama kamar indan ƙauye. Dariyar manya Ammi ta fara. Sannan kika jajagira wadda ɗaya ta yi arewa ɗaya kuma ta yi kudu. A tare suka kwashe da dariya gwanin ban sha'awa. Share fuskanta Ammi ta ce, "Kai ko me yasa ko da yaushe idan ina cikin baƙin ciki sai ka san yadda kai ka saka na farin ciki? Gaskiya kai ɗin na musamman ne." Daddy ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni ɗin na musamman ne ai, saboda ni naki ne, ke ma tawa ce. Don haka ki tashi mu je mu ci abinci." A'a, ni ba zan ci ba. Masha Allah, kenan yin kishiya a gidan nan babu fashi kenan, ya faɗa cikin zolaya. Haba, ni ba na so, cewar Ammi. To tunda ba kya so ki tashi mu je mu ci, kin ji? Jin ana ƙwanƙwasa ƙofa ya sa Nadira tashi ta nufi ƙofa tare da buɗewa. Ganin su Kabir ne ya sa ta farin ciki sannan ta fara kiran sauran. A tare gaba ɗayansu suka iso. Rungume Amriya suka yi sosai, kowa ya farin ciki da dawowansu. A ɗayan ɓangaren kuwa ma'aikata suka fara shigo da akwatuna dozin-dozin da kayayyaki, sannan suka shigar da su cikin babban ɗaki na ajiya suka fita. Fitowa Mom ta yi ta ce, "Wow my son, kun dawo lafiya?" Da sauri Kabir ya je ya rungume ta ya ce, "Na yi missing ɗinki Mom." Murmushin mugunta ta yi. Son missing ɗina, ta ƙara shi maganar tana kallon Amriya. Idanuwan Amriya ne ya sauka akan yatsan Mom wanda zoben take sanye a jiki. Sai a lokacin gabanta ya ƙara faɗuwa ta ce, "Kin dai rantse sai kin ga bayan wannan ahalin. To wallahi mu zuba mu gani, Allah ba zai baki damar cimma mummunar manufanki akan wannan ahalin ba." Sakin Mom Kabir ya yi nufi wajen Anta Amarya, gaishe ta yayi. Sosai Anta Amarya ta ji daɗin dawowansu. Ita ma Amriya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta nufi wajen Anta Amarya, sannan ta gaishe ta. Sosai Anta Amarya ta tarbe ta da hannu bibbiyu. Haka gaba ɗayansu suka fara gaisawa. Mom ta ce, "'Yata Amriya, ba faɗa me ya kawo gaba? Ni ba za ki zo ki gaishe ni ba?" Cike da jin takaici ta tashi ta nufi wajen Mom, sannan ta gaishe ta. Kallon ta Mom ta yi cikin ƙasa da murya ta ce, "Ya kika ga salon nawa?" Murmushi Amriya ta yi ta ce, "Yayi, kuma a ciki har da nasarar ɗaukan zobe na da kika yi. Ki sani cewa wahalar da kanki kawai kike yi ba wani abu ba. Irin ku kamata ya a ce ku tsaya kuna tallan goro a kasuwa." Jin zafin maganar Amriya Mom ta yi har maƙogwaronta. Grandma ta ce, "Har yanzu ba gama kuskus ɗin da kuke yi ba?" Murmushi Mommy ta ce, "Grandma, kin san tsakanin 'ya da uwa sai Allah." Kabir ya ce, "Okay Mom, bara mu je mu ɗan watsa ruwa mu yi sallah." Tashi gaba ɗayansu suka yi inda suka nufi part ɗinsu. Bayan sun gama komai da komai suka nufi hanyar dining. Daidai lokacin ita ma Amriya ta fito daga part ɗin Anta Amarya. Zama gaba ɗayansu suka yi inda Mom ta fara buɗe kulolin abincin. Kallon ta Khalid ya ce, "Mom, ke ba za ki ci ba?" Mom ta ce, "Eh wallahi.
Na ƙoshi. Kallon abincin Amriya ta yi ta gaba ɗaya abincin an zuba guba a ciki. Murmushi Amriya ta yi cikin zuciyarta ta ce, kin dai dage sai kin ga bayan wannan ahalin. Zuba musu abincin Mom ta fara yi. Idon Kabir ne ya sauka akan yatsan Mom wanda zoben Amriya ke sanye. Ya ce, Mom, dama zoben nan na wajenki? Eh wallahi yana wajena. Sanda na je ɗakin ka na gan shi akan tebul. Ni ma kuma zoben na burge ni, shi yasa na saka kafin ka dawo. Kabir ya ce, amma na ji daɗi da kika saka, saboda idan kika saka kamar ni ne na saka. Ɗaukan cokali gaba ɗayansu suka yi tare da yin addu'a za su saka su fara cin abinci. Ku dakata, suka ji Amriya ta faɗa. Da kallon mamaki gaba ɗayansu suke binta da shi. Sadiq ya ce, Amriya, me yasa zaki ce mu dakata? Amriya ta ce, za ku san dalili. Plate ta ɗauka ta zuba abincin tare da ɗaura a gaban Momi ta saka cokali ta ce, Amriya ta ce, Mom ɗinmu, ta ya za a yi kina matsayin uwa a gidan nan ba za ki ci abinci ba? Ke ya kamata a ce kin fara ci. Murmushin yaƙe Mom ta yi ta ce, idan kun ci kamar ni na ci, ni na riga da na ci. Amriya ta ce, amma yadda na gani shine wannan bai nuna cewa an ɗiba ba, tabbas ba ki ci ba. Kin san ba mu so ki samu ulcer, kin ji Mom, ki ci. Haba Amriya, Mom ta ce fa ta ƙoshi, mu ci kawai, cewar Sadiq. Babu wanda zai ci abincin nan. Da wani irin jin mamakin kalamanta Giramma ta ce, oh ni Halimatu Sa'adiyya. Mom kuwa ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Amriya ta ce, dalilina shine wannan abincin akwai guba a cikinsa. A tare suka haɗa baki wajen cewa guba kuma. Nadira ta ce, me yasa za mu saka guba Amriya? Wallahi ba mu sa guba ba. Amriya ta ce, na san ba ku ba ne kuka sa, amma Mom ta sani. Zaro idon Mom ta yi ta ce, ni kuma Amriya, saboda me zan yi ƙoƙarin cutar da iyalina? Su ne fa komai nawa. Ta ƙara shi maganar tana hawaye na bin fuskarta. Kuma tun da ba ku yarda da ni ba, zan ci abincin. Ɗaukan cokali ta yi za ta ci abincin. Dakatar da ita Kabir ya ce, a'a Mom, ki yi haƙuri don Allah. Ba abin da zai sa mu zarge ki. Don haka babu abin da zai hana mu ci abincin nan. Babu wanda zai ci abincin nan. Haba Amriya, hankalinki nawa? Yara su sha wahalar dafa abinci kuma ki ce ba za mu ci ba. Giramma ta ƙara shi magana tana jan cokali za ta fara ci. Ganin haka ya sa Amriya ɓarar da abincin gaba ɗaya, sannan ta ɗauki plate ɗaya na abincin ta fice waje. Ganin abin nata ba na zura ido ba ne suka bi bayanta. Buɗe ɗaya daga cikin karnukan gidan ta yi ta bashi plate na abincin ya fara ci. Tsayawa gaba ɗayansu suka yi suna kallon ikon Allah. Aiko ba a fi minti 10 ba kumfa ta fara fita ta bakinsa da hancinsa. Zaro ido gaba ɗayansu suka yi cikin tsoro da fargaba. Ba su ankara ba karen ya faɗi a gurin matacce. Amriya ta ce, dabba kenan, shi ya ci abincin ya mutu. Da kun ci kuma haka za ku mutu. Kallon Mom Anti Amarya da Amriya suka yi haɗa ido suka yi su ukun ba tare da kowa ya lura da su ba. Kabir ya ce, tabbas wanda ya saka guban nan yana cikin gidan nan kuma dole a gano shi. Amriya ta ce, ba buƙatar haka domin na riga da na san wanda ta saka guban nan. Zaro ido Mom ta yi. A take Mom ta riƙe hannunta wanda zoben ke sanye ta fara jujjuyawa. Cak gaba ɗayansu suka ƙame guri ɗaya banda Amriya wacce ke tsaye tana kallon ikon Allah. Kallonta Mom ta yi tare da manna mata ido ɗaya. Sosai ran Amriya ya ɓaci ta ce, ke azzalumar mata, maza ki dawo da su hayyacinsu, in ba haka ba zan nuna miki fushin aljanar ruwa. Dariya ta kwashe da shi tare da faɗin, kenan a tunaninki za ki iya tona min asiri ne? Ba zai yiwu ba. To bara na faɗa miki, ko da kin faɗa musu ba za su taɓa yarda da ke ba, kuma ki tsaya ki gani. Buɗe idanuwanta Amriya ta ɗora a kan Mom da ke shirin hallaka Kabir. Babu ɓata lokaci ta kama wuyan Mom tare da shaƙe ta, tare da ɗaga ta sama ta fara jujjuya ta ta jijjiga ta. Sosai Mom ta jijjiga. Cillar da ita ƙasa Amriya ta yi. Amriya na sakin Mom ta fara tari tare da kallon Amriya ta ce, ni za ki yi wa haka? Tabbas kin kunna wutar dafa kanki. Wallahi duk wanda ya yi da ni uwar shaiɗanu ba na barinsa a raye. Tana kaiwa nan ta ɓace. Ba ɓata lokaci suka bi suka dawo hayyacinsu. Kallon Amriya Nadira ta yi ta ce, Amriya, me ke faruwa? Me yasa muka fito waje? Amriya bata bata amsa ba ta ce, mu shiga ciki. Gaba ɗaya ciki suka shiga. Babu wanda ya tuna komai a cikinsu. Washe gari, Ummi ce hannunta riƙe da plate da ɓawon lemu a hannunta tana tafiya tana 'Yan waƙe-waƙe. Ajiye plate ɗin ta yi tare da zama za ta fara ɓare lemun domin ta sha. Kwatsam kuma sai ta ji kukan mutum daga gefe. A tsorace ta tashi tare da nufa inda take jin kukan. Ta zo za ta murɗe handle ɗin ƙofar ta ji an dafa ta, a tsorace ta juyo. Ke Ummi, me kike yi a nan wajen? Wallahi Amriya, ina zaune kawai na ji kukan mutum, shine na ce bara na duba waye yake kuka. To shikenan, na san ma ba kowa. Ki je, Anty Amarya tana kiran ki, kin ji? Tom shikenan, bara na tafi, cewar Amriya. Amriya na ganin Ummi ta tafi ta buɗe ƙofar. Wani hayaƙi ne ya buso mata kamar lokacin baya. Kaucewa ta yi. Kallon ɗakin ta yi ta ga duhu sosai, ko yatsunta ba ta iya gani. Magana ta fara yi kamar haka. Waye nan? Waye ke kuka? Ba an sa mata ba. Hannunta ne ya yi nasarar taɓa soket na kunna wuta. Babu ɓata lokaci ta kunna wutan, ɗakin a take ya gauraye da haske. Zaune take ta cunkushe guri guda, kanta tsakanin cinyoyinta. Gefe guda kuma jikinta yana zagaye da kacoci, inda gashinta wanda yake da tsayi ya yi fari da datti. Amriya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ƙarasa wajen matan tare da faɗin, wace ce ke? Me yasa kike a nan wajen? Wa miki haka? Ki faɗa min, na miki alƙawarin zan taimake ki. Ture Amriya matar ta yi, a take ta faɗi tana mai faɗin, ki bar nan ki tafi, ba na so, ba na buƙatar taimakon ki, ki tafi, kar ki sa rayuwarki a hatsari, na roƙe ki, ki tafi. Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka mai cin rai. Sosai Amriya ba ta ji daɗin ganin matar nan a cikin wannan hali ba. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ƙara nufa wajen matar. Dakatar da ita ta yi tare da faɗin, kada ki matso kusa da ni, na gaya miki ba na so, ki tafi. Ki je, ba na buƙatar taimakon ki, wallahi ba na so. Da sauri Amriya ta isa wajen matar tare da riƙe hannayenta. Hawaye ya fara bin ƙuncinta ta ce, don Allah na roƙe ki, kada ki kore ni, ki gaya min wa miki haka, kuma sannan ke ɗin wace ce, me kika yi da har kika cancanci a wulaƙanta ki ta wannan hanyar? Nuna jikin bango matar ta yi. Kallon inda take nunawa Amriya ta yi. Hoto ne wanda wata mata da Dad suka yi. Amriya ta ce, wannan kamar Dad ne na gani. Matar ta ce, eh shi ne, wacce take kusa da shi ni ce. Da wani kallon mamaki Amriya ta kalle ta take faɗin, ta ya aka yi haka za ta kasance? Ƙwarai kuwa ni ce, shi ɗin mijina ne. A zabure Amriya ta tashi ta ce, wannan ƙaryar banza ne. Dad ba shi da wata matar, matan shi biyu ne da shi. Anty Amarya da kuma Mom. Kallon Amriya matar ta yi ta ce, wannan matar ta cutar da ni ba adadi, ta azabtar da ni ba iyaka, kuma sannan take so ta kashe ɗana, don Allah kada ki bari ta cutar da ɗana. Cikin rashin fahimtar maganar ta Amriya ta ce, ɗanki kuma waye ɗanki? Jin ƙarar tafiya ya sa matar ture Amriya ta ce mata ta fita. Ki fita don Allah ki tafi. Amriya ta ce, ta ya zan tafi ba tare da kin gaya min waye ɗanki ba kuma waye miki haka? Na ce miki ki tafi, ko da na faɗa miki babu abin da za ki iya yi a kai, don haka ki tafi, bana buƙata. Amma don Allah ki faɗa min. Ki fita, bana buƙata, matar ta daka wa Amriya tsawa. Babu ɓata lokaci Amriya ta fita daga ɗakin. A take ƙofar ɗakin ya rufe kansa. Barin wajen Amriya ta yi ta nufi ɗakin Anty Amarya. Tana shiga kuwa ta yi sa'a babu kowa a ɗakin sai Anty Amarya. Zuwa kusa da ita Amriya ta yi ta ce, Anty Amarya. Ɗago kai Anty Amarya ta yi ta ce, la Amriya ke ce dama, yaushe kika shigo? Anty Amarya, ina so na miki wata tambaya. To Amriya, Allah ya sa na sani. Amriya ta ce, shin kafin ke da Mom, Dad ya taɓa yin aure ne? Anty Amarya ta ce, eh mana, ba na faɗa miki ba sunanta Fatima, amma a garin haihuwa ta rasu, shi ma ɗan da ta haifa ya bi ta. Amma me yasa kika yi min wannan tambayar? Girgiza kai kawai Amriya ta ce, ba komai, kawai ina son sani ne. Bara na je, cewar Amriya. Ficewa ta yi daga ɗakin tare da tambayar kanta cewa to tun da Fatima ta rasu, wace ce ita wannan ɗin? Ba tsammani ta ji an kira sunanta. Juyawan da za ta yi sai ta ga ashe Dad ne. Gaba ɗaya kowa na familin suna zaune, da alama ita kaɗai ake jira. Amsawa ta tare da gaishe shi ta ce, yaushe ka dawo Dad? Murmushi ya ce, jiya da daddare na dawo. Lokacin da na dawo Mom ta ce min kun yi bacci, shi yasa ban tashe ku ba. Ok Tom Dad, an dawo lafiya? Lafiya ƙalau ƴata. Dama magana mai mahimmanci za mu yi kuma ke ma ta shafe ki ne, kin ji? Don haka samu guri ki zauna. Kamar yadda Dad ya umarta ta samu guri ta zauna tana facing ɗin Mom, inda Mom ta galla mata harara.
Ita kuma Amriya ta kau da kai. Gyaran murya Daddy ya yi ya fara magana. Dalilin da ya sa kuka ga na tara ku shine ni da mom ɗinku mun yanke hukuncin cewa wannan sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, Kabir da kuma Khalid da Sadiq za a ɗaura muku aure. Yanzu yasa zan tambayi ra'ayinku game da hukuncin da na yanke. Dam dam gaban Amriya ya faɗi. Zaro ido Kabir ya yi tare da miƙewa tsaye ya ce, "Dad, cikin satin nan ina laifin nan da watanni? Yanzu idan muka yi auren nan ina za mu zauna?" Dad ya ce, "Tambaya ta kake yi? Duk uban gidajen da kake da su ba za ka iya ɗaukan ɗaya ku zauna ba?" Dad, ni dai gaskiya ban shirya yin wannan auren ba. Kai ɗin me? Dad ya faɗa ran shi a ɓace. Ya ce, "Wallahi Kabiru ka fita idona. Babu wanda ya yi complain sai kai. Me yasa? To wallahi tun da ka ce haka ma jibi jibin nan za a ɗaura auren. Kuma a gidan nan za ku zauna, in ya so ka haɗiye zuciya ka mutu." Zaro ido gaba ɗayansu suka yi. Khalid ya ce, "Dad, please kada a yi haka. Kalli amaren namu, ko gyara fa ba su yi ba. Abubuwan nan ne da ake na mata ba su yi ba. Kuma ni har ga Allah amarya ba za ta zo min gida tana wari ba." Fatima ta karɓe maganan da faɗin, "Mu dama ko da yaushe a gyara muke. Wallahi babu ɗoyi. Idan ba za ka iya ba sai ka bar amaryar gidan shi kenan. Ke ni sa'an ki ne? Wallahi zan tsinka miki mari, ni babu ruwana don ke zan aura. Wannan bata shafe ni ba, duka za ki ci." "Ya isa," Mom ta faɗa, "ku dan tsabar rashin kunya irin naku muna nan wajen kuke cacan baki? Wallahi zan saɓa wa mutum. Kuma hukuncin da aka yanke shine sati mai zuwa za a ɗaura auren, kafin nan an gama gyaran amaren naku. Ba shi kenan ba?" Kallon Amriya Dad ya ce, "Amriya, ni ba mahaifinki ba ne. Ba ni da iko akan haƙƙinki. Zan bar ki ki yanke hukuncin da kika ga ya fi yi miki. Idan kin ga ba kya son wannan auren, kada ki ji kunya ki faɗa min. Ba zan taɓa jin haushi ba, kin ji? Don haka gobe washe gari kowa zai hallara, za ki faɗa min ra'ayinki, kin ji?" Girgiza kai kawai Amriya ta iya yi. Bayan kowa ya watse, Kabir ya je wajenta ya same ta ya ce, "Ke kada ki kuskura ki ce kin amince, kin ji? Na faɗa miki, ni ba na son ki, ina da wacce nake so. Idan na aure ki kamar na ci amanar ta, kina ji na? Ita kaɗai zan iya aura ba ke ba. Saboda ita ta ba da rayuwanta domin ni na rayu. Ita ta taimake ni lokacin da rai a hannun Allah. Me yasa ba zan saka mata da alkhairi ba? Kina ji na ko? Na roƙe ki, na gargaɗe ki, kada ki ce ni kike so." Yana kaiwa nan ya fice. Washe gari kamar yadda Dad ya faɗa kowa ya hallara, Amriya kawai ake jira. "'Yata Amriya, ina jin ki, faɗa min hukuncin da kika yanke." Kallon Kabir ta yi inda ta ga ya ɗaga mata gira ɗaya, tare da mayar da kallonta kan Dad ta ce, "Na amince da wannan auren." Zaro ido Kabir yayi yana mai jin takaici da baƙin ciki. "Wow my daughter, ina alfahari da ke gaskiya, ke ɗin ɗaya ce a cikin dubu." Watsewa kowa ya yi. Bayan kwana 2, ba a ɗau lokaci ba aka fara gyaran amare guda uku, inda suke shan gyara ba kaɗan ba. Gaba ɗaya gidan mutane sun cika, ita ma kanta Mami ba a bar ta a baya ba. Sosai mutane kala-kala daban-daban wanda baka yi tsammanin zuwansu ba suka hallara. Hatta mahaifiyar Sadiq, Aisha da kuma Khadija, sai kuma Dr. Amina wacce ita ma ta samu gayyata daga Anty Amarya. Haka aka dinga ɗurka musu magunguna ana yi musu turarurruka wanda Mami ta yi odan su daga Sudan. Sosai su Amriya suka sha gyara, hatta lalle da kitso an yi musu. Yau ta kama ranar dinner ne. Gaba ɗaya ƙofan gidan ya cika da motoci kala-kala ba adadi. Idan ka gani za ka ɗauka ko bikin gwamna ake yi. "Wow Amriya, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Wallahi kin yi kyau ba kaɗan ba." Murmushi Amriya ta ce, "Nadira, ke ma kin yi kyau ai." Fatima ta ce, "Kun ga mu je, kun ga mu amare ake jira. Masha Allah na ce." Inda gaba ɗayansu suke sanye da Arabian gown kala iri ɗaya. Babu abin da ke tashi a jikinsu sai ƙamshi. Sosai suka yi kyau ba kamar Amriya, kamar 'yar Indiya. Hannunsu sanye da handbag ɗan ƙarami, sai takalmi heels mai kyau. A tare suka fito daga ɗakin suka nufi hanyar waje. A take wanda suke falon suka mai da kallon su kansu suka fara guda suna tafi. Sosai kowa ya yabi kyan da suka yi. Barin ma Amriya duk ta cinye wankan.
Kallon su Dr. Amina ta yi tare da rufe fuskokinsu da mayafi ta ce, "Yara na, kun ga yadda kuka yi kyau kuwa gwanin sha'awa." Zuwa Aisha ta yi ta ce, "Wa kun gan ku yadda kuka yi kuwa kamar 'yan uku." Fatima ta ce, "Za ki fara kenan ko?" Khadija ta ce, "Don Allah ku taho, mazajen ku duk suna jiran ku fa, kuma kun san halin Yaya Kabir, tafiya zai yi wallahi. Shikenan, bara mu fito ko?" Suna fitowa kowacensu ta nufi cikin mota wanda suke jere guda uku, baƙaƙe biyu, fara kuma guda ɗaya. Fatima da Nadira suka nufi baƙaƙen motan, inda Amriya ta nufi farar motan. Shiga kowannensu ya banda Fatima da ke tsaye tana jiran Khalid ya buɗe mata ƙofa. Ta cikin motan Khalid ya ce, "Ji wannan, jira take na buɗe mata ƙofan ko cap, kina ruwa wallahi." Ganin ba shi da niyyar buɗe mata yasa ta buɗe da kanta ta shiga. A tare motocin suka bar harabar gidan. Sauran su Ummi kuma suka hau sauran motocin suka tafi suma. Kallon Amriya Kabir ya ce, "Ke, buɗe fuskanki." Buɗe mayafinta ta yi, cikin zuciyan shi kuwa ya ce, "Ba laifi, ta ɗan yi kyau. Wato ke na ce miki ki ce ba kya son auren shine kika ce kina so ko?" Murmushi Amriya ta ce, "Eh mana, ina so, kuma kai ma kana so." To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai nan gaba idan kun ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.